Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya wanda ake kawo muku littattafan Hausa Novels na soyayya. Sunana Khadija Autar Soyayya, ɗauke da littafin Sirrin Zuci wallafar Freedom. Mai sauraro, idan ba ku shagala ba, mun kasance ne a cikin episode wanda ya gabata a yayin da muka tsaya inda Alhaji Sadi, aminin Alhaji Abubakar, mahaifin Minalle, ya je ya ɗauki 'yarsa. A yayin da shi kuma Ma'aruf ya fusata inda yake shirin dawowa amma bai samu labarin cewa Minatinsa ta dawo ba. Shi kuma Musa aka raba shi da matarsa, bai kuma san inda take ba. Ku biyo mu yau don jin yadda za ta kaya. Ina labarin Ma'aruf? Bai kuma kiran iyayensa ba har sai da ana saura kwana 2 ya dawo. Shi ma magana ɗaya ce, shin Minatu sun yi hutu ta dawo gida? Abba ya ce, a'a Ma'aruf, mama na bata dawo ba. Abba, ka faɗa man gaskiya, ko dai Minatu ta rasu ne kuke ɓoye min? Idan shi ya ciko da ƙwalla. Calm down Ma'aruf, Minatu bata rasu ba, ka ji ko? Yaushe zaka dawo? Jibi, Abba ya faɗa tare da kashe wayar. Raliya ta dafa mishi kafaɗa tare da tausasa murya, "What's wrong with you?" Ta langwaɓe kai, fuskarta ya kalla sannan ya kalli kafaɗar shi. Da sauri ta janye hannunta daga jikinsa tare da zama bisa kujera da ke facing ɗin shi. Ta ƙura mishi ido har tsawon mintuna sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ma'aruf, please, me ke damunka?" Ya juyar da kai gefe guda tare da faɗin, "Tashi ki je Raliya." Haba Ma'aruf, tafiya fa zami, at least ka tsaya mu yi magana da girman Allah. Ido ya limshe tare da miƙa mata wayar shi, "Drop your number, zan neme ki." Wani daɗi ta ji don ta daɗe tana jiran wannan rana, sai yau Allah ya bata. Jikin kyarma ta karɓa tare da saka mishi number. "Thank you Ma'aruf, you completed my life. I'm very happy," ta faɗa ɗauke da murmushi. Idan shi ya limshe ya nuna mata hanya amma ta tsaya tana faɗin, "Please Ma'aruf, me pictures mana." "To hell with you bullshit," ya faɗa cikin tsawa tare da nuna mata hanya. Haka ta wuce tana waigan shi. Raliya Sa'ad 'yar Najeriya ce cikin garin Kaduna, ta zo karatu India ita ma. Tunda ta ƙyalla ido ta ga Ma'aruf take bin shi. Bai taɓa tsayawa ya mata magana in ba yau ba. Raliya irin matan nan ne 'yan bariki, duk abin da ta so sai ta yi yarda ta yi ta same shi. 'Yar guntuwa ce, sai dai tana da hips amma ba irin cikakkar matan nan ba ne. Haka tana da gashi daidai gwargwado amma duk da haka tana ƙarawa da na doki. Sannan fara ce tas da ita, tana ɗauke da ƙananan ido kamar 'yar China. Siminalle tun da aka sauka gidan Alhaji Sadi take washe baki ganin gidan mai kyau. Hajiya Sadiya ta yi mata tarba mai kyau kamar ita ta haife ta. Suna zaune bayan Magrib Alhaji Abubakar ya sallama ya shigo. Tunda ya shigo yake kallon Minalle har dai ta kasa haƙuri ta matsa kusa da Hajiya Sadiya tare da zungurinta. "Lafiya Minalle?" ta faɗa tana kallonta. Bata fuska ta yi ta ce, "To tunda na zama 'yar gayu ba sai a daina ce min Minalle ba?" Ta ƙifta mata ido ta yi murmushi ta ce, "Ya aka yi Aminatu?" Baki ta washe tare da nuna mata Alhaji Abubakar ta ce, "Kin ga wancan sai kallo na yake da idanuwan shi kamar na magen gidan su Kausar. Oh, na manta ban baki labarin Kausar ba ko? Haba, ita ma ƙawata ce. In gaya miki, kullum mamarsu idan tana girki sai ta barbaɗa wani abu a ciki. Aiko na ce zan faɗa wa baban su Kausar, sai ta bani ₦50 ta ce kar na faɗa. In gaya miki, da kaka ta aike ni na yadda kuɗin sai na je gidan su Kausar ɗin na ce zan faɗa tana barbaɗa magani. Ran nan da na je ta bani kwakwa da dabino ta ce don Allah kar na kuma zuwa gidansu. Sai na ce mata to na tafi." Hajiya ta yi dariya tana kallon Alhaji Abubakar sannan ta ce mata, "Ni kam na ga kamar kuna ma kama Minalle." Kai ta juyar tana faɗin, "Ki nemi Minalle." Sannan ta ƙura wa Alhaji Abubakar ido ta ce, "Kuma kamar da gaske dan dai shi kamar yana shafa jan baki, shi yasa leɓen shi yayi ja, ni kuma nawa hink ne."
Kin ga na fi shi haske, wai ba shine ya zo neman gurin wancan? Ta nuna Alhaji Sadi, ta ce, tashi ki matsa ki gaida shi. Ta miƙe ba gardama ta isa gurin shi. Maimakon ta gaishe shi sai leƙawa ta gefen fuskar shi ta ce mishi, ka daina kallo na, ni matar Musan gidan Suluba ce. Ka san waye Musa? Girgiza mata kai yayi, ta ce, kai yanzu duk girman ka baka san Musa ba? To dan mijin mamata ne. In gaya maka sunan baban shi Sani, wai sai a ce in dinga jin kunyar shi, ni kuma na ce ba zan ji kunyar ba. Ka san me yasa? Nan ma girgiza kai yayi tare da kamo hannunta, ta yi saurin janyewa tana hararar shi. Sannan ta ce, ranar Juma'a maman Suluba ta yi alala, ka san mayan alala ne, aiko ya ci sosai ya dinga banka mana tusa mai shegen wari. Ni ma ka san ciki na ya kumbura, na je zan yi kashi, haba can na ji baban Suluba yana zawo da ƙarfi, aiko tun da lokacin na daina jin kunyar shi. Dariya ta bashi sosai, ga ta kyakkyawa da ita sannan ga surutu da saurin shiga rai. Ya daɗe tana bashi labarin Musa, amma sam ya kasa yarda da zancen wai an mata aure. Haba, uban waye isa ya auren man da ɗiya tana ƙarama, ya faɗa a ran shi. Sannan ta zuba mishi labarin mai ƙamshi sosai. A yadda take bashi labarin ya ji yana son ganin yaron, don har zoben da ya bata sai da ta nuna mashi. Dan zaman da ya yi da ita ta shiga ran shi sosai. Sai wajen ƙarfe 11 na dare sannan ya tafi, shi ma sai da Sadi ya mishi da ƙyar sannan ya tafi cike da kewarta. Mus'ab ya shigo riƙe da ledar chocolate. Minalla na zaune saman kafet da duwatsunta tana yar carafke. Ya samu guri ya zauna yana kallonta tare da miƙa mata ledar. Ta amsa tana kallon shi ta ce, kai dai maye na ne Allah, dan kawai kana samo man chocolate da yanzu na maka rashin kirki. Murmushi ya yi mata ya ce, har kin iya wani rashin kirki? Harara ta balla mishi ta ce, kai malam, ni mai kamshi kawai nake kyalewa a garinmu. Wai waye wannan mai kamshin Minalle? Baki ta washe ta fito da zoben da ke hannunta ta ce, shi wata irin zuciya gare shi, ka ganta nan shi ya ciro ta tana ta jini sha ya saka min a hannuna, sannan ya saka wani abu ya kulle hanjin shi da shi don kar ya faɗo ƙasa. Abun gwanin ban tausayi. Ta mayar da zobenta a hannu. Ni kuma ka san me na bashi? Ya girgiza mata kai yana murmushi. Ni ma zuciyata na bashi, amma ni da reza na ciro ta tana ta jini sai da aka kai ni asibiti fa. Na sha wahala sosai kamar zan mace. Ranar da ya tafi ko ranar shege Musa ya ɗauke ni. Ta yi ɗan ƙaramin tsaki ta miƙe tsaye. Ni na yi tafiya tun da ko sannu baraka ce man ba. Ta shige ɗakin Hajiya Sa'adiyya. Kwanciya ya saman kafet ɗin tare da rufe idon shi yana murmushi. Ranar da Ma'aruf ya dawo kamar zai hauka da ya samu labarin wai an wa Minalla aure, abin da ya dinga maimaitawa kenan. Shin waye Minalla ta aura? Bata san yana mutuwar santa ba. Kuka ya dinga yi kamar ƙaramin yaro. A ranar ya tsani duk wata mace. Abba da ya faɗa mishi sai da ya ji dana sanin faɗa mishi da ya yi. Tun safe ya bar Najeriya ya koma Indiya don ba zai iya ci gaba da rayuwa a gurin ba. Minalle, zo ki miƙa wa Mus'ab wannan jog ɗin, Mamma ta faɗa. Da gudu ta amsa ta shige fat ɗin shi yana ta gem abin shi, ta dire mishi saman cinyar shi sannan ta bi falon da kallo. Hannunta ya janyo ya zaunar da ita ɓarin shi, me kike kallo? Taɓe baki ta ce, wani gulma na gani. Falon ya bi da kallo sannan ya ce, ina kika gani? Wani frame ta nuna tare da faɗin, in ba gulma ba komi na ɗakin mai ƙamshi sai a ce sai an kwaikwaya. Fuska ya ɓata don ya gaji da labarin Ma'aruf ya ce, kar ki kuma mun maganar mai ƙamshi a nan. Harara ta balla mishi ta ce, don ka san ya fi ka kyau. Cikin tsawa ya ce, zan ɓata miki rai wallahi kika kuma faɗin sunan shi a nan. Baka son shi ne don ya fi ka tsada? Ta faɗa a hankali, eh bana son shi, shi ma ya faɗa. Idanta ya ciko da ƙwalla sannan ta fara tafiya da baya da baya za ta bar ɗakin. Har ta kai ƙofa ta tsaya tare da faɗin, karka kuma man magana, ba ruwana da kai, ni ma bana son ka, bana son ka tunda baka son mai ƙamshi. Ta fice da gudu tana kuka. Da sauri ya bi bayanta a korido ya tarar da ita ta haɗa kai da gwiwa tana kuka tsugunnawa yayi. Mina ya kira sunanta a hankali, banza tai da shi. Lallashinta ya ci gaba da yi amma bata kula shi ba, so take ya ce yana son mai kamshinta amma shi ya kasa. Jakan makarantar ta ɗin da ke hannunta ta yadda a ƙasa tare da duƙewa tana kallon Mamma. Mus'ab ya shigo falon yana ganin ta ɗauke da yayi sauri zubewa gaban ta. Mina, me ya faru? Mamma na zauna tana kallon su bata ce musu komai ba don ta san halin Minalle. Duk ya ruɗe yana tambayar ta amma ta ki bashi amsa. Kamar ya mata kuka ganin yanayinta ya canza.
Mina, me ke damunki? Sai da ta ga dama sannan ta ɗago tana hararar shi tare da faɗin, kai ni kar ka dame ni. Ya kwantar da murya, ba damunki zan yi ba Mina, kin ji? Faɗa min zaki abin da ke damunki. Kai ni ciwon ice cream ke damuna, ta faɗa tana turo baki. Tsaki ya saki tare da miƙewa, takaicin tsakin ya saka ta ta fashe da kuka. Yayi saurin dawowa yana faɗin, tashi ki cire uniform ɗin ki zo mu je. Bai rufe baki ba ta miƙe da gudu ta faɗa ɗaki, ba ta fi minti 10 ba ta fito sanye da doguwar riga da ƙaramar hijab, hannunsu ta riƙe suka fice. Ice cream ta kwasa a gurin tare da chocolate kala-kala sannan suka dawo gida. Bakin gate ɗin gidan ta ce tsaya, ta fice ta shiga wani gida da ke facing ɗinsu. Binta kawai ya da kallo har ta rufe ƙofar sannan ya shiga gida. Ta yi sallama ya fi biyar amma ba wanda ya amsa mata. Da ɗage labulen falon ta yi ta shiga. Mutane zaune a falon da alama magana suke yi. Ta tsaya tsakiyarsu tana ƙare musu kallo. Wata 'yar budurwa ta kasa daurewa ta ce mata, ke lafiya? Harara ta watsa mata tare da ƙara yin sallama da ƙarfi. Wai lafiya ko baki da hankali ne? Budurwar ta sake faɗa tare da tasowa. Bata kula ta ba ta sake yin sallama. Wata daga cikinsu ta amsa sallamar. Sannan Minalla ta ce, ni makarantar mu an hana ni kula wanda bai amsa sallama ba. Wata ta ce, amma bai hana ki shiga gidan mutane ba. Kallanta ta ita ma budurwa ce tana kwance jikin wata daga ita sai bra da fan. Ido ta waro sannan ta sake kallon wadda ke tsayen, ita ma duk uwar ɗarin ce. Duka 'yan mata ne gidan su kusan takwas amma babu mai kayan kirki. Miyau ta haɗe ta samu guri ta zauna tsakiyar falon sannan ta ce, ina mamanku? Wata daga cikin 'yan matan ta taso ta zauna kusa da ita tare da dafa ta tana kallon ta. Sannan ta ce, ya sunanki? Ke ni sunana Minalla a garinmu, a nan kuma Mina. Mai kamshi kuma ya ce man Minatu. Kin san duk ya fi iya faɗin sunana. Shi kuma wancan kilbabben ya ce min wai sweet Mina. Kin san ai kilbabben da nake nufi ko? Hannunta ta kama ta ce, Mina. Harara ta balla mata ta ce, wancan mayan nawa fa, ai maye na ne ko? Ke ni dai bara na tafi, dama zuwa ne na ga ko zan samu ƙawa, sai na ga kuma duk ba ku sa kaya ba, 'yan iska ne. Ta miƙe da sauri ta janyo ta ta faɗo jikinta tare da matse ta a ƙirjinta. Nan da nan idonta ya canza kala. Ta saka hannunta cikin fant ɗin Mina tana shafa ta. Hannun Mina ta buge tana ƙoƙarin ƙwace kanta amma ta kasa. Kuka ta sake mata tana zaginta tare da kai mata duka amma duk a banza. Wata ta taso ta ce, Ruki, me haka? Ki ƙyale ta, bana so. Harara ta sake mata, ina son ta ne ni fa, ta tambaye ta a fusace. Idan na gama da ita zan ji da ke, ta faɗa ta shiga ba da shafa. Duk falon ba wanda ya kula kowa, harkar gaban shi yake. Daga ƙarshe ma budurwar ɗaukar Minalla ta shigar da ita ɗaki, ta rufe ɗakin, ta cire mata kaya tsaf, ta ɗaura mata wani abu a baki. Tun daga lokacin Minalla bata kuma sanin inda take ba har sai da ta gama shafe ta tsaf tare da ɗaukar ta fik sosai, sannan ta fito ɗakin ta rufo ta. Mus'ab kuma tun da ya shiga gida hankalin shi ya ƙi kwanciya, dan ba su harka da mutanen wancan gidan ba ma su san juna ba, amma wani sashen na zuciyar shi ya tuna fa Minalla ce fa, amma bata taɓa ganin shi ba, kila ma ta daɗe da sanin mutanen gidan. Sai kawai ya aje mata kayan da suka sauwa a ɗakinta ya shige ɗakin shi ya kwanta. Bata farka ba sai kusan la'asar. Jikinta ta duba babu kaya, wani miyan wahala ta haɗe tare da share hawayen da suka zubo mata. Ita dai ta ji seniors na faɗin lesbian amma bata taɓa ganin an yi ba. To ko shine wannan, ta tambayi kanta. Aiko ba zan manta ba, ustaz ya taɓa faɗa masu duk wanda ke lesbian baya shiga aljanna. Hawayenta ta share ta saka kayanta sannan ta fito. Har lokacin suna zaune. Tana fitowa budurwar ta taso tana faɗin, baby, har kin tashi? Bata ce mata komai ba, ta raɓe ta fice daga falon. Kwaɗo ta gani sagale jikin ƙofar, ta janyo ƙofar da sauri tare da rufe su ta baya. Ta tafi da keys ɗin, bata faɗa wa kowa ba abin da ya faru, haka bata kuma bin ko ta ƙofar gidan ba. Tun daga lokacin ta hankalta ta daina shiga gidan unguwar. Dafe kanshi yayi tare da limshe ido, again Raliya, for God's sake, me ya kawo ki gidan? In fact, me ma ya maido ki nan ƙasar bayan kin tafi? Zama ta yi tare da goge hawayenta, Ma'aruf, kai ne ka maido ni. Ba zan iya rayuwa babu kai ba Ma'aruf. Dad ɗina baya lafiya amma na baro shi na zo gunka, please ka amshe ni. Tausayi ta bashi dan yana ganin yadda take son.
Dad ɗinta kuma ita kaɗai ce da shi. Ya limshe ido tare da zama a kujeran da ke facing ɗin shi. Me ya same shi? Ya faɗa a hankali. Paralysis ya kama shi. Ya salam Raliya, Allah ya bashi lafiya. Amma Raliya, ki fahimce ni, ba wai na yi rejecting naki ba dan san raina. Wallahi zuciyata tuni tana gurin Minatu, ko da na aure ki ba zan baki farin ciki ba. Na yarda Ma'aruf, in dai zan zauna da kai. Please, wace ce Minatu? Zan zauna da ita, ka haɗa mu. Kin ga Minatu can, yana nuna mata wani frame da ke makale jikin bangon shi. Saurin tashi tsaye ta yi tana nuno foton. Waccan yarinyar ce Minatu da kake faɗa? Waccan 'yar iskar yarinya? Tsawa ya daka mata tare da nuna mata hanya, fice min daga gida. In dai akan waccan yarinyar ce, wallahi sai ka rabu da ita. Komai nake so a duniya sai waccan shegiyar yarinyar ta ƙwace min, ba za ta yi ba wallahi. Wannan karan ba zan bar maki ba. Ta fice daga gidan da sauri, mota ta shige ta fusge ta da ƙarfi ta bar unguwar. Dome Hotel ɗin da suke zaune ta nufa. Ruki na kwance bisa gado tare da Precious, ta janye mayafin da suka rufe da shi. Ruki, mu ga phone ɗinki please, ta faɗa da ƙarfi. Idonta na rufe ta lalubi phone ɗinta ta miƙa mata. Amsa ta ta koma falo tana bincikar wayar. Gallery ta shiga ta fara scrolling pictures ɗin da ke cikin. Murmushi ta tare da marking ɗin pictures ɗin da ke buƙata ta tura a tata phone ɗin, sannan ta mayar mata ta sake fitowa. Gidan Ma'aruf ta koma, falo ta iske shi, yana ganin ta ya miƙe kamar zaki yayo kanta. Uban me kika zo nema kuma? Ya faɗa lokacin da ya shaƙare mata wuya. Da ƙyar ta mayar da numfashi tare da miƙa masa wayarta. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, ka duba ciki zaka ga Minatu. Sakinta ya yi amshi wayar, jikin shi ya fara kyarma ganin foton Minalla tare da wata babu kaya jikinsu. Ƙarya kike Raliya, ba Minatu bace, forcing ɗinta akai. Waye ya faɗa da ƙarfi. Wayar ya tandara da ƙasa tare da silalewa gurin. Ko ina jikin shi kyarma yake, da hannu yake nuna mata ƙofa amma ta ƙi fita. Kasa controlling kan shi ya miƙe tare da shaƙararta, sai da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta ta fice da gudu. Kamar mahaukaci ya fara wurgi da kayan da ke tsakiyar falon yana kuka. Wai Minatu, me yasa haka? Rayuwar da na fi tsana fiye da komai, rayuwar da karuwa mai bin maza ta fi ku daraja. Shin ba za ki bar ni da baƙin ciki ɗaya ba Minatu? Sai kin haɗa min da wannan mummunar rayuwar. Ba kya sauna ne Minatu? Me yasa kika bari na tsane ki Minatu? Na tsane ki Minatu, na tsane duk wata mace yanzu. Haka ya dinga sambatu shi kaɗai. Can kuma Alhaji Sadi ya ɗauki Minalla, kasancewar weekend ne, gidan mahaifiyar Abubakar ya nufa da ita. Kasancewar ta san shi sosai ya saka ta amshe ta hannu bibbiyu. Ina ka samo wannan kyakkyawar yarinyar haka? Tubarkalla, ta faɗa tare da janyo Minalla ta zauna da ita gefenta. Alhaji Sadi ya murmushi ya ce, diyar ƙanwata ce Hajiya, shine na ɗauko ta. Minalla ta kalle ta, ga ta dai tsohuwa amma ta ci kwalliyarta. Ta ce, tsufa dai yayi shawagi. Ni kakata ba ta abin yara, amma ke tsohuwa da ke kin shafa jambaki. Sadi ya tashi ya ce bara ya je ya dawo, zai bar Minalla a nan. Ta ce mashi to. Tun da ya tafi take ta mata uban surutu kamar dama sun saba. Nan da nan ta shiga ranta, sai bayan isha'i ya dawo ya ɗauke ta. Kamar kar ta tafi haka Hajiya ta ji dan cewa ta ya bar Minalla, amma ya ce ta yi haƙuri zai dinga kawo ta suna gaisawa. Ranar ko da Alhaji Abubakar ya shigo gaida ta, sai da ta mashi firar yarinyar da Sadi ya zo da ita. Kawai ya ce mata duk bayan kwana 2 Sadi zai kawo Minalle ya kai ta gidan Hajiyar Abubakar. Sannu sannu shakuwa ta shiga tsakaninsu sosai, wanda in har aka daɗe Minalle bata je gidan Hajiya ba to da kanta za ta taso ta zo ta ganta ta koma. A lokacin ne Hajiya ke faɗa Abubakar tana sha'awar yarinya kamar Minalle, har take faɗa mishi da yanzu Aminatin shi tana nan da ta kai kamar Minalle ko da ta fita, cewa ya shi ma bai sani ba. Akwai lokacin da ta ce mishi ko dai zai nemi Rabi ya karɓo diyar shi don tana buƙatar ganin jinin ɗanta, tunda har yanzu bai kuma samun haihuwa ba. Nan ma ce mata bai san inda suke ba. Kwanci tashi ba wuya har Minalla ta gama secondary school. A lokacin ne Mus'ab ya fara nuna mata abin da ke ran shi, amma furta ƙiyarda har ta manta da wani aure a rayuwarta. Duk wata za a kai ta garinsu gurin su kaka da mamanta, har lokacin mamanta bata koma gidan su Musa ba. Haka Musa ya kasa haƙura da Minalla, kullum cikin bala'i yake yi wa uban shi ya nemo mishi matar shi. Su duka hankalinsu ba kwance ba. Wani zuwa da ta yi har bangazar Musa ta yi, amma san bai gane ta ba, don kwata-kwata ta canza, hutu da jin daɗi sun canza ta. Baraka taɓa cewa ɗiyar Hausawa bace. Duk zuwan da za ta yi sai ta shiga gidan su Ma'aruf, haka za a ce mata baya nan, sannan babu mai Nambar shi tun da ya tafi bai nemi kowa ba. Haka za ta ci uban kukanta har ta taho. Shi ma Mus'ab ƙoƙarin cusa kanshi yake, amma hakan bai samu ba. Lokacin da WAEC da NECO ta fito, lokacin Alhaji Abubakar ya ce zai fitar da ita ƙasar Indiya karatun lauya. Alhaji Sadi ya yadda, don har lokacin bata san waye ubanta ba. Cikin sa'a ta samu biza cikin sauri. Su biyun suka kai ta Indiya tare da miƙa amanar ta gurin wani lecturer aminin su da ke can. Bata yi wata 3 ba ta goge, wata wayewa ta zo mata, ta ƙara kyau da diri. Duk wanda ya kalli Minanna a lokacin sai ya kuma kallon ta, kyakkyawa ce first class. Duk faɗin makarantar ba wanda bai san MMA Minat ba, Ma'aruf Abubakar. Sun fito daga lecture su kusan uku aka je a jere. Shami ta ɗauki ihu tare da faɗin, "Wow, Mr. M." Da sauri suka kalli wani ginin da ke kallon makarantar. Yana riƙe da glass cup, hannun shi guda ɗauke da magazine, sannan idon shi sanye da farin siririn glass. Fina ta daka uban tsalle tana faɗin, "Yaushe ya dawo?" Shami ta ce, "Jiya Sajan Sadam ke faɗa min." Kai Mr. M, jiyan da ya ƙara uban kyau. Wallahi ina mutuwar ƙaunar shi. Na yi missing ɗin shi wallahi. Kissing hannunta ta yi tare da nuna shi, sai lokacin Minalla ta ɗago ido ta kalli wanda suke maganar a kai. Ta fi minti 20 tana kallon shi har sai da Sufi ta buga mata littafi a kai, sannan ta sauke ajiyar zuciya. "Sufi, please, me real name ɗin shi?" Ta faɗa a hankali. Tsayawa suka yi suna kallon ta cike da mamaki. Karo na farko kenan da suka ga Minalla a wannan yanayin. Kamar ta yi kuka ta ce, "Please, I need to know." Shami ta ce, "Lallai MMA, har kin kamu da sauri haka? Ina cika bakin in ji yau kin yarda akwai mutumin da ya fi mai ƙamshin ki kyau. Please ku faɗa min dan Allah." Ta kwantar da murya. Sufi ta ce, "Kya ji da gulmarki, yadda kike da class, wancan babanki ne a wannan fannin. Sunan shi Mr. Ma'aruf." Ihu ta kurma ta ruga da gudu ɗakin su. Me sauraro, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku kasance tare da mu a episode na gaba don jin yadda za ta kasance. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga dai Minalle a Indiya, kuma inda Ma'aruf ɗinta, wato mai ƙamshinta yake. Sannan yau har ta ci sa'an ganin shi. Shin me yasa ta kurma ihu ta ruga da gudu? Za su haɗu ko kuma za su rayu tare? Ya abin zai kasance? Sai wanda ya bibiye mu don kasancewa tare da mu. Ku huta lafiya.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.